Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce bai dace ƙungiyar kwadagon ƙasar nan ta NLC ta kira yajin aiki a watanni 9 na farkon mulkinsa ba. A yayin da yake jawabi a birnin Lagos a ranar Alhamis lokacin ƙaddamar da layin dogo na Red Line, shugaba Tinubu ya yi kira ga ƙungiyar kwadagon ƙasar nan da tabbatar da zaman lafiya, yana mai cewa ba ita ce kaɗai muryar 'yan Najeriya ba. Ƙungiyar ta NLC da ta yi kira ga mambobinta da su gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar nan a ranakun 27 da 28 na watan Fabrairu domin nuna adawa da tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki da ake fuskanta a ƙasar nan. To sai dai bayan zanga-zangar a rana ta farko, ƙungiyar ta janye zanga-zangar da ta shirya yi a rana ta biyu tare da baiwa gwamnati wa'adin makonni 2 ta bullo da matakan rage tsadar rayuwa a Najeriya. To sai dai shugaba Tinubu ya ce bai kamata ƙungiyar ta shirya yajin aiki a watanni 9 na farkon mulkinsa ba. Ya kamata NLC ta fahimci cewa komai muka san 'yanci da haƙƙinmu, bai kamata ta kira yajin aiki a watanni 9 na farkon mulkinmu ba, a cewar Tinubu. Idan kuna son shiga zaɓe, ku jira shekarar 2027, in ba haka ba kuwa a ɗore da zaman lafiya saboda ba ku kaɗai ne muryar 'yan Najeriya ba. Nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da wani sabon tsarin sufurin jirgin ƙasa na Red Line a jihar Lagos, wanda a kullum za a riƙa jigila aƙalla fasinjoji kusan 500,000 a tsakanin Agege da Oshodi da Ikeja da Mushin da Yaba zuwa Oyingbo. Layin dogon na Red Line ya tashi ne daga Marina ya bi ta unguwannin Yaba da Mushin da Oshodi da Agege ya dangana har zuwa Ibadan, sa'an nan ya bi har zuwa filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad. Da yake jawabi a yayin ƙaddamar da tsarin sufurin na Red Line, shugaba Tinubu ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na inganta abubuwan more rayuwa a faɗin Najeriya. Shugaban ya ce har yanzu yana kan bakansa dangane da sauye-sauyen da gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar aiwatarwa. Idan ba a manta ba, a watan Satumba shekarar 2023 ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da layin dogo na Blue Line a jihar, wanda ya tashi daga Marina zuwa unguwannin Alaba da Mile 2 da Festac da Alakija da Jami'ar Lasu ya dangana zuwa Maintenance Depot. To nan ma gwamnatin tarayya ta umarci babban hafsan sojin ƙasar nan da ya tura ƙarin dakaru zuwa Zamfara, Katsina, Kaduna da Sokoto domin daƙile hare-haren 'yan bindiga. Hakan na zuwa ne bayan da mazauna garin Gora da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna suka tare babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja domin nuna fushinsu akan hare-haren 'yan bindiga a yankin. Hare-haren 'yan bindiga a jihohin na ƙara ƙamari, lamarin da ya kai ga kai wa sojoji hari inda wasu suka rasa rayukansu. Da yake zanta da manema labarai a Abuja, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya ce gwamnati ya umarci shugaban rundunar sojin Najeriya da ya ɗauki matakin daƙile ta'addancin 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma. Matawalle ya ce an bayar da umarnin ne domin sojoji su haɗa kai da sauran jami'an tsaro tare da kawo ƙarshen rashin tsaro a jihohin. Kare rayuka da tabbatar da jin daɗin al'ummar ƙasar nan shine a kan gaba, kuma ya zama wajibi a ɗauki ƙwararan matakai domin daƙile ta'addanci da 'yan fashin daji a cikin al'ummarmu. Bello Matawalle ya jaddada cewa shugaba Bola Tinubu ya ƙudiri aniyar shawo kan matsalar rashin tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya da walwalar al'ummar ƙasa baki ɗaya. Sai dai ya buƙaci 'yan Najeriya da su baiwa dukkanin masu ruwa da tsaki haɗin kai domin tallafawa jami'an tsaro a yaƙin da suke yi da 'yan bindigar. To nan kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwarsa akan salo da hukumar Hisba ke bi wajen yaƙi da masu aikata baɗala a jihar. A yayin da yake jawabi a wani taro da ya yi da limaman Kano a gidan gwamnatin jihar, gwamnan ya ce Hisba hukuma ce mai albarka da aka ɗauke ta da martaba, aka kuma damƙa ta a hannun bayan Allah da ake ganin za su iya jagorantar ta. Gwamna Abba Gida Gida ya ce ma'anar yin hukumar Hisba shine ta yi abin da yake daidai wajen kawar da ɓarna, sa'an nan a baiwa gwamnati shawara. Sai dai saɓanin hakan, gwamnan ya ce sai hukumar ta ɓige da aikata wasu abubuwa da ba su dace ba.
Gwamnan ya ce ya ga wani bidiyo da ya tayar masa da hankali na yadda ma'aikatan hukumar Hisba ke kama waɗanda ake zargi da aikata laifi. Na ga wani bidiyo inda ma'aikatan hukumar suka je wurin wasu matasa da ake zargi da aikata laifi, amma yadda aka ɗebo su ana dukansu da gorori, suna gudu ana bin su da gora, ana taɗe ƙafafuwansu, ana ɗebo su kamar awaki ana jefa su a cikin motoci. Allah ya kiyaye, in ƙashin bayan wani ya karye ya gama yawo har abada, wannan kuskure ne babba, a cewar Gwamna Abba Kabir Yusuf na Kano. Gwamnan ya ƙara da cewa dole ne hukumar ta sake salo a dabarunta na yaƙi da baɗala a jihar, saboda a cewarsa an saka hukumar Hisba ne domin ta yi wa addinin Musulunci hidima, amma idan ta bi waɗannan hanyoyi ba za a samu gyaran da ake so ba, domin waɗanda ake ƙoƙarin su gyarun sai su kangare. Allah ya kiyaye, idan waɗannan yara suka kangare mana to ba mu san halin da jihar mu za ta shiga ba. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce abin da ya kamata hukumar ta riƙa yi shine ta riƙa fita tare da 'yan sanda da 'yan civil defense da jami'an DSS wuraren da ake aikata baɗala, a kamo su a kai su ga hukuma domin a gurfanar da su a gaban kotu ba tare da cutar da su ba. To dangane da wannan batu, fitaccen malamin addinin Musulunci nan na Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi murabus daga mukaminsa na shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano. Murabus ɗin malamin na zuwa ne kwana guda bayan da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwarsa akan salo da hukumar Hisba ke bi wajen yaƙi da masu aikata baɗala a Kano. A wani bidiyo mai tsawon ƙasa da minti 3 da Sheikh Daurawa ya wallafa a shafinsa na Facebook, malamin ya bayyana cewa kalaman gwamnan sun kashe masa gwiwa, kuma don haka ya ajiye mukaminsa na jagoran hukumar ta Hisba. Daurawa ya ce mun yi iya bakin ƙoƙarinmu domin yin abin da ya kamata, to amma ina baiwa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya yi mana afuwa. Na sauka daga wannan mukami da ya bani na shugabancin Hisba. A 'yan kwanakin da suka gabata ne Hisba ta kama shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya a bisa zarginta da aikata baɗala a jihar Kano, lamarin da hukumar ta ce ke lalata tarbiyyar matasa. Hukumar ta kuma aike da ita zuwa kotu, wacce kuma ta tura ta zuwa gidan gyaran hali. To har yanzu muna kan wannan batu, inda saukar fitaccen malamin addinin Musuluncin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daga kan mukaminsa na shugabancin hukumar Hisba na ci gaba da janyo cece kuce, inda fitaccen malamin addinin Musulunci Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya ya shawarci gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya nemi afuwar Malam Aminu Daurawa. Gadon Kaya ya yi wannan kira ne a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Facebook. Ya ce muna kira ga Gwamna Abba Kabir Yusuf da waɗanda ke kusa da shi su kai zuciya nesa, su kira Malam Daurawa su zauna da shi kuma su ba shi haƙuri akan abubuwan da suka faru. A safiyar Juma'a ne Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya sanar da saukarsa daga kan mukamin shugabancin hukumar Hisba ta Kano. Daurawa ya ce ya yi hakan ne bayan wasu kalamai da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya furta a ranar Alhamis waɗanda suka karya masa gwiwa. A bidiyon nasa, Sheikh Abdullahi Gadon Kaya ya ce ya kamata Gwamnan Abba Yusuf ya duba al'ummar jihar Kano da ci gaban da Malam Daurawa ya kawo da kuma gudunmawar da yake bayarwa ita kanta gwamnatin ta Kano. Ya kamata a zauna da shi Malam Daurawa a bashi shawarwari akan abubuwan da yake yi ko ake ta cewa Hisba take yi, in ji Gadon Kaya. Matsayin Malam Daurawa ya kai kuma darajarsa ta kai. Gadon Kaya ya ce yana bayar da shawara ce saboda ci gaban jihar Kano da ci gaban gwamnatin gaba ɗaya. Hisba dai ta riƙa shan suka daga wasu ɓangarori na al'umma bayan da wani faifan bidiyo ya yaɗu a shafukan sada zumunta inda aka ga jami'an hukumar na jefa wasu matasa da ake zargi da aikata rashin tarbiyya cikin mota. Sai dai ana kallon ajiye aikin Sheikh Daurawa, wanda ɗaya ne daga cikin malamai mafiya shahara a arewacin Najeriya, a matsayin koma baya ga yunkurin tabbatar da ɗa'a a jihar Kano, kuma wani mummunan tabo ne ga gwamnatin Gwamna Abba Kabir Yusuf. To har yanzu dai muna Kano, inda hukumar da ke kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC tare da haɗin gwiwar ƙungiyar masana a fannin sarrafa magunguna ta ƙasa suka rufe shagunan sai da magunguna 1,321 a jihar Kano saboda saba ƙa'ida wajen gudanar da ayyukansu. Hukumomin sun ce wasu daga cikin shagunan ba su da rajistar aiki.
Darakta a sashen bincike na hukumar ta NAFDAC, Mr. Francis Ononuwa, shine ya bayyana hakan a yayin da yake jawabi ga manema labarai a jihar ta Kano a ranar Litinin, bayan kammala aikin rufe shagunan magunguna 1321 a kasuwar Sabon Gari da Malam Kato da kuma hanyar Niger Street, duk a cikin jihar, a tsakanin ranakun 17 da 18 ga watan da muke ciki na da watan da ya gabata na Fabrairu. Daraktan ya kara da cewa sun ɗauki wannan mataki ne a bisa dokar da ke kula da tabbacin sayar da ingantattu da kuma nagartattun magunguna a cikin al'umma, kuma hakan na kunshe ne a cikin ƙa'idoji da sharuɗa da suke tabbatar da ganin an bi su ba tare da kauce hanya ba. Ya kuma jaddada buƙatar tsabtace tsarin rarraba magunguna a ƙasar nan, yana mai cewa idan ba a ajiye magunguna a gurare masu sanyi ba, za su gurɓace. Oninuwa ya kuma yi nuni da cewa galibin wuraren sayar da magungunan da aka ziyarta suna gudanar da ayyukansu ne a cikin wani yanayi da babu isasshiyar iska wacce ake da buƙata domin ajiye magunguna. Sannan ya kuma buƙaci dillalan magungunan da su riƙa kiyayewa domin kulawa da lafiyar al'umma. To daga Kano sai makwabciyar ta Katsina, inda sama da marayu 200 'yan makarantar firamare ta Farin Yaro da ke birnin Katsina ne suka amfana da tallafin littattafai da sauran kayan karatu daban-daban. Shugaban cibiyar Walwane Foundation na ƙasa, wacce ta ɗauki nauyin shirin, Alhaji Dr. Abisu Kabir, shi ne ya jagoranci sauran jami'an cibiyar wajen ƙaddamar da tallafin, inda daga bisani ya duba ayyuka da cibiyar ta ƙaddamar a jihar ta Katsina. Biyu daga cikin marayun da suka amfana da tallafin sun bi sahun shugaba da malaman makarantar wajen yin godiya tare da fatan cibiyar za ta sake ziyartar makarantar domin aiwatar da wani tallafin na daban. Cibiyar ta kuma gyara wasu rijiyoyin burtsatsai da suka daina aiki a unguwar Galadanci da ke birnin Katsina. Haka zalika, an buɗe reshen cibiyar Walwane Foundation a jihar ta Katsina domin ci gaba da tallafa al'umma a ɓangarori da dama.
Ina mai matuƙar farin ciki da jin daɗi, wanda gaskiya ban taɓa samun wata ƙungiya ba, musamman wadda ta zo a lokaci guda kuma ta zo ta aiwatar mani da gudunmuwa irin wannan ƙungiya.
Fatan da zan yi mashi gaskiya, Allah sa ya fi haka, duba da irin yadda ya sa marayun da muke tare da sunan da marasa ƙarfi cikin farin ciki. Kuma sannan muna ƙara roƙo da ɗan ƙarawa mu da kayan aiki irin su kamar maka da dosta na rubutu da kuma fensir haka da biro na yara, saboda wasu yaran suna zuwa ba su da kayan rubutu kuma iyayensu ba su da halin ba su kayan aikin.
Gaskiya ina farin ciki sosai da wannan taimakawa da aka yi mamu, kuma muna godiya ga wannan ƙungiya. Muna fatan Allah ya kai mu azumi ta zo ta ƙara yi mamu abin alkhairi wanda ya fi wannan.
Gaskiya dai muna godiya da wannan foundation ɗin da aka kawo mu. Muna ƙara godiya da alkhairi, musamman marayu waɗanda ba su da ƙarfi sosai, musamman ga azumi, ga mashashan waɗanda suka faffashe. Allah ƙara, Allah sa zo a gyara mu.
To daga Gombe sai daga Katsina sai Gombe, inda akalla mutane shida ne suka rasu sakamakon kamuwa da cutar sankarau a ƙananan hukumomin Nafaɗa da Funakaye a jihar ta Gombe. Kwamishinan lafiya na jihar, Dr. Habu Dahiru, shine ya sanar da hakan da yammacin ranar Alhamis. Ya ce hukumar lafiya ta jihar ta gudanar da bincike tare da tabbatar da ɓullar cutar a ƙananan hukumomin biyu. Ya ce an tabbatar da mutuwar mutum shida, mutum biyar a ƙaramar hukumar Nafada, a yayin da wani mutum guda ya rasu a ƙaramar hukumar Funakaye. A cewarsa, sun samu rahoton ɓullar cutar ne a ranar 18 ga watan Fabrairun shekarar 2024, bayan da ya mutane 95 aka yi wa mutane 95 gwajin cutar a babban asibitin garin Funakaye. A cewar kwamishinan, an sallami mutum 84 daga cikin mutum 95 da suka kamu da cutar, a yayin da mutane shida ke ci gaba da karɓar magani a asibiti. Ya kuma ƙara da cewar daga cikin wasu mutum 29 da aka yi wa gwaji, an samu mutum biyu ɗauke da cutar. Gwamnan jihar Muhammadu Inuwa Yahaya ya bayar da umarnin bayar da magunguna da tallafi ga asibitin domin daƙile yaduwar cutar. Gwamnan ya kuma umarci da a farfaɗo da cibiyar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta jihar. To nan ma hukumar lafiya ta duniya ta ce mutane fiye da biliyan guda ke fama da kiba a duniya. Bincike ya gano cewar yawan yara masu kiba ya karu har sau huɗu tun bayan shekarar 2090, a yayin da adadin manya masu kiba ya ninka har sau biyu.
Masu binciken sun bayyana matuƙar mamaki akan yadda alƙaluman suka ƙaru a cikin sauri. Yawan masu fama da ƙiba a ƙasashen yankin Caribbean da Asiya ya ƙaru da kaso 60 cikin 100, yayin da Amurka adadin manya masu ƙiba ya kai kaso 40 cikin 100. Wani rahoton BBC ya ce Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ya kamata gwamnatoci da masana'antun abinci su rage farashin abinci mai inganci. Ta kuma ce akwai buƙata a ƙarfafa gwiwar mutane akan mahimmancin motsa jiki. Wannan shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa Najeriya ta buƙaci kamfanin Binance da ya biya ta diyar dala biliyan 10. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, ɗan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin zai dora, inda gwamnatin tarayyar Najeriya ta buƙaci shafin musayar kuɗaɗen intanet na Binance da ya biya ta kuɗi dalar Amurka biliyan 10 a matsayin tara, a bisa ikirarin da gwamnati ta yi na asarar da ta tafka sanadiyar ayyukan shafin. Gwamnatin ta zargi shafin na Binance da zuzuta farashin musayar kuɗaɗen waje ta hanyar yin hasashe maras tushe da kuma shaci faɗin darajar naira, lamarin da ya sanya darajar naira ta zube da kimanin kaso 70 cikin 100. A ranar Alhamis ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar da cewa tana tsare da wasu manyan jami'an shafin na Binance su biyu, waɗanda jami'an tsaro ke yi wa tambayoyi bisa zargin shafin da zama wata kafa ta halasta kuɗaɗen haram da kuma samar da kuɗi ga 'yan ta'adda. Hakan da ya biyo bayan ikirarin da Babban Bankin Najeriya CBN ya yi a ranar Talata cewa kuɗin kimanin dala biliyan 26 ne aka yi safarar su ta shafin na Binance daga Najeriya zuwa wasu wurare da ba a sani ba. Bayo Onanuga, wanda shine mai magana da yawun shugaban kasa, ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa jami'an na Binance na baiwa gwamnati haɗin kai ta hanyar samar da bayanai. Har yanzu dai Binance bai ce komai ba game da batun tsare jami'an nasa guda biyu a Najeriya. Babban Bankin Najeriya na shan matsi wajen ganin ya daidaita darajar naira, wacce farashin ta ke ci gaba da tangal-tangal. Faduwar darajar naira ta ƙara da malmala halin tsadar rayuwa da al'ummar Najeriya ke ciki sanadiyar tashin farashin kayan masarufi da na abinci da sufuri, wanda ya haifar da jerin zanga-zanga a wasu sassa na ƙasar. A nan kuma kamfanin wutar lantarki na Ghana ECG ya katse wutar lantarkin majalisar dokokin ƙasar a ranar Alhamis saboda gaza biyan bashin kuɗi har CD miliyan 23 da ake bin majalisar, wanda yawan kuɗin ya kai dala Amurka miliyan 1.8. Katsewar ya kawo cikas ga muhawara da ake tafkawa a majalisar akan jawabin da shugaban ƙasar ya yi, inda 'yan majalisar suka riƙa rera taken "Dumsor Dumsor", wato matsalar wutar lantarki. Kafofin yada labarai na cikin gida sun ruwaito cewa duk da cewa an kunna janareta na majalisar domin samar da lantarki a lokacin, sauran sassan ginin majalisar sun kasance babu wutar lantarki a yawancin ranar. Daraktan sadarwa na kamfanin wutar lantarki William Boateng ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ya ɗauki matakin katse wutar ne saboda ƙin amincewa da majalisar dokokin ƙasar ta yi na girmama sanarwar buƙatar biyan bashin. An dai mayar da wutar lantarkin ne bayan da majalisar ta biya CD miliyan 13 tare da yin alkawarin sasanta sauran basussukan na nan da mako guda. Daraktan sadarwa na ECG ya bayyana cewa haka za su katse wutar lantarkin duk wanda ake bi bashi da kuma ƙin biyan bashin. Kamfanin wutar lantarki na Ghana na fuskantar matsalar kuɗi, lamarin da ke janyo katsewar wutar lantarki akai-akai daga abokan hulɗa da yake bi bashi a yayin da ake fama da ƙarancin wutar lantarkin saboda ƙalubalen tattalin arziki.
Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban Senegal Macky Sall ya tabbatar da cewa zai sauka daga kan mulki idan wa'adinsa ya ƙare a ranar 2 ga watan Afrilu. A cikin wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, shugaba Sall ya lura da cewa tattaunawar ƙasa ta yi kira da a gudanar da zaɓen ƙasa a ranar 2 ga watan Yuni. To sai dai shugaban ƙasar bai ambaci ranar da za a gudanar da zaɓen ba. Ba dai san wanda zai jagoranci ƙasar ba bayan Sall ya sauka daga kan mulki. A ranar 25 ga watan Fabrairu ne dai ya kamata a gudanar da zaɓen. Amma shugaban ƙasar ya yi ƙoƙarin ɗage zaɓen har zuwa watan Disamba domin a warware takaddamar cancantar sauran 'yan takara. Wannan dai ya haifar da zanga-zangar tarzoma a duk faɗin ƙasar da ke shiyar yammacin Afirka da aka saba samun kwanciyar hankali. Sai dai babbar kotun ƙasar ta ce an ɗage zaɓen ko an ɗage zaɓen tsage zaɓen ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar, kuma ta yi kira da a gudanar da zaɓe a cikin gaggawa. Nan kuma, a wani kakkausan sako da ya aike wa ƙasashen yammacin duniya da ke tunanin turawa Ukraine sojoji, shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa ƙasarsa ta mallaki makaman da ke iya kai hari a yankunansu. Putin ya kuma yi Allah wadai da abin da ya kira ƙiyayya ga ƙasar Rasha, wato Russophobia, yana mai bayyana cewa 'yan Rasha a matsayin waɗanda ke fama da wariya mara tushe. Da yake gargaɗi game da ƙaruwar tashe-tashen hankula, Putin ya bayyana haɗarin da ke tattare da shiga cikin rikicin nukiliya, wanda a cewarsa zai iya haifar da mummunar ɓarna. Yayin da wasu mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO da suka hada da Amurka da Jamus da Birtaniya suka yi fatali da batun tura sojoji zuwa Ukraine, sanarwar da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi a baya-bayan na cewa babu amfanin nuna wariya. To daga fagen wasanni kuma, Wayne Rooney ya ce yana da niyyar komawa aiki cikin gaggawa a yunkurin da yake yi na ya cika burinsa na zama kociyan Manchester United ko Everton. Ƙungiyar Birmingham da gasar Championship ta kori tsohon dan wasan na United da Everton a watan Janairu bayan da ya shafe kwanaki 83 yana horaswa. A baya Rooney ya taɓa horar da Derby County da kuma DC United da ke gasar MLS ta Amurka. Yake magana a lokacin da yake aiki a matsayin masani a kan wasan da United ta buga a gasar FA Cup a Nottingham Forest, ya ce, "Ina so in dawo aiki domin tabbatar da cewa nan da shekaru 10 masu zuwa ina fatan samun damar kasancewa a ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin da na yi wasa a cikinsu." Ya ƙara da cewa horas da Manchester United ko Everton ne babban burinsa. "Waɗannan manyan ayyuka su ne inda kowa ke son zuwa," in ji tsohon kaftin ɗin na Ingila. An naɗa Rooney a matsayin kociyan Birmingham a ranar 11 ga watan Oktoba bayan yanke shawarar mai cike da cece-kuce ta korar John Eastech a lokacin da ƙungiyar ke mataki na shida a gasar Championship. To a nan kuma, Liverpool za ta kasance a cikin shiri wajen sauraron tayin sayan ɗan wasan gaban Colombia Luis Diaz mai shekaru 27 a bazara idan ɗan wasan gaban Masar Mo Salah mai shekaru 31 ya amince da sabon kwantiragi, inji jaridar Sun. Liverpool za ta buƙaci kuɗi fiye da fam miliyan 100 domin sayar da Salah zuwa ga Saudi Pro League a wannan bazara, don haka ƙungiyar ta yi amannar cewa za ta samu isasshen kuɗin maye gurbinsa a wannan bazarar, in ji Football Insider. Tottenham Hotspur na ci gaba da bibiyar halin da ɗan wasan tsakiya na Ingila Conor Gallagher yake ciki a Chelsea, kuma a shirye take ta ɗauko ɗan wasan mai shekaru 24 a wannan bazara, inji Daily Mail. Arsenal na gab da fara tattaunawa da ɗan wasan tsakiya na Italiya Jorginho mai shekaru 32 a kan sabon kwantiragi, inji Evening Standard. Kociyan Brighton Roberto De Zerbi shi ne a gaba-gaba a cikin waɗanda za a zaɓa a matsayin kociyan Manchester United, inji Football Insider. Getafe a shirye take ta fara tattaunawa da Manchester United game da tsawaita zaman Mason Greenwood a ƙungiyar ta hanyar amincewa da wata yarjejeniyar ba da ɗan wasan gaban Ingila mai shekaru 22 aro ko kuma ya koma ɗan wasanta na dindindin, in ji jaridar Times, wacce da ita muka karkare shirin.
A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.